Gari wanda yake yammacin Afirka, wani ƙauye mai suna Tafkin Gida, sannan kuma da akwai wata mata mai suna Zainabu wadda take auren wani malami mai suna Malam Idris, yayin da sun shafe tsawon shekaru suna tare cikin natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Amma kash, duk a tsawon wannan lokacin da suke zaune tare, Allah bai taɓa ba su ɗa ba. Ana nan ana nan dai a cikin kalar wannan zaman nasu da suke yi, wata rana kawai Malam Idris ya yanke shawarar cewa zai ƙara aure. Ya auri wata yarinya kyakkyawa mai suna Aisha, mai hankali, sannan kuma ga ta da tarbiyya. Zainabu ta yi ta murmushi a fili, amma kuma ba a sani ba cewa a cikin zuciyar Zainabu wuta ce kawai take ta ci. Bacin da Aisha ta samu ta shiga gidan Malam Idris, yayin da kuma komai ya canza tafiya. Malam Idris dai ya kasance yana ciyar da ita da kulawa, sannan kuma yana mai taka tsantsan akan duk abin da ta nema yana bata, sannan kuma yana bata lokaci isasshe. To mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bayan mu ɗora akan inda muka tsaya a cikin labarinmu. Ana haka ana haka kuwa Zainabu to sai ta fara la'akari da to ita fa a rayuwarta ta rasa komai. Na farko dai suna zaune da mijinta lami lafiya, amma kuma daga shigowarta wata komai ya samu ya canza mata a cikin wannan gidan. Ya daina hira da ita sosai, ya daina bata lokaci sosai, sannan kuma duk abin da ta nema bai fiye mata yi akan lokaci ba kamar da yanda ya saba yi. Amma kuma daga ƙarshe sai ta fara bullo da wasu abubuwa ta inda za ta fara hana Aisha zaman lafiya a cikin wannan gidan. Ana nan dai Zainabu ta nemo wani boka a cikin daji mai suna Malam Dodo, yayin da Malam Dodo ya bata zaɓi biyu, ya ce mata tana so kishiyarta ta mutu ne ko kuma tana so kishiyarta ta bar gidan baki ɗaya. Nan fa Malam Dodo sai ya ɗau wani baƙin magani ya bata, ya ce ta zuba a cikin abincin da Aisha za ta ci. Amma kuma bacin da ta dawo gida ne, yayin da take ƙoƙarin ta zuba wa wannan magani a cikin abincin Aisha, sai abincin ya ɓare, yayin da cikin rashin sa'a sai magen gidan ta zo tana lashe wannan abincin kuma tana haɗawa har da wannan baƙin maganin da Malam Dodo ya bata. Washe gari kuwa da safe kwatsam kawai sai aka ga wannan magen ta mutu, yayin da Zainabu ta tsorata sosai da sosai. To fa daga wannan lokaci ne abubuwa suka fara canzawa Zainabu, yayin da ta fara mafarkai munana, yayin da wani lokacin tana yin mafarki tana ganin cewa Aisha tana yin haske a cikin wani kyalli yadda ka san tamkar an sa ta a wani farin abu, yayin da take haske kamar zinari. Ita kuma ta kasance a cikin duhu, yayin da take firgita inda ta ga duhun nan, yayin da take kurma ihu tana matuƙar matsanancin kuka. Ana nan ana nan dai Malam Idris ya fara zargin cewa gaskiya da akwai abin da yake faruwa a cikin gidan nan, da akwai wata matsalar da take faruwa. Nafai ya kira malamin garin, wato Malam Umar, don ya zo ya yi addu'a a cikin wannan gidan. Bacin malamin nan ya yi addu'a sosai da sosai, nan fa ya gano cewa da akwai sihiri a cikin ɗakin Zainabu, yayin da suka tono kota baƙar kwalba da akwai kuma wani suna a ciki, yayin da bacin sun buɗe wannan suna, yayin da su kuma suka ga sunan Aisha ne a jikin wannan kwalba. Bacin da aka tambayi Zainabu kuwa, yayin da ta faɗi gaskiya duk abin da ya faru, tana mai nadama, sannan kuma tana cikin kuka tana neman gafararsu. Malam Idris ya fita hayyacinsa sosai da sosai, amma kuma limamin nan ya ce masa kai ya sake iya yi wani abin da zai ɓata wa wannan matar rai. Kawai ya samu a yi mata addu'a, sannan kuma ta ringa istighfari har Allah ya yafe mata wannan laifin da ta aikata. Bayan duk wannan abubuwan da suka faru, Zainabu ta kamu da matsanancin rashin lafiya, yayin da Zainabu Aisha duk da abubuwan da ta yi mata tana kula da ita, tana ba ta magani, sannan kuma tana ba ta abincin da za ta ci. Tun kafin ma ta mutu sai wata rana Zainabu ta ce mata, "Aisha, ke ce mace ta gari, na tuba, ki yafe min. Kishin namu na mata ba mai kyau ba ne idan har ya wuce gona da iri." Zainabu ta mutu kuwa a cikin rana ta bakwai, yayin da kuma gidan ya koma cikin nutsuwarsa ta da. Ga bisani ne kuwa Aisha ta zama uwar gida, yayin da duk yaran da ake buƙata suka zo daga baya. Kuma Malam Idris ya zama mutum mai matuƙar darasi, yayin da wasu ma sukan zo gurinsa domin ya gaya musu abubuwan da suka faru a baya, amma kuma yanzu ga abin da yake faruwa da shi. Allah ya hore masa wannan abubuwan da suka faru da shi a baya sun zama darasi da kuma Ɗaukaka a gare shi. Daga nan fa Aisha ta zama uwar gida yayin da take kula da komai da komai, yayin da suka fara haifan 'ya ta farko suka sa mata suna Zainabu, saboda abubuwan da Zainab ta aikata sun yi matuƙar nadama, sannan kuma sun ga nadama a fuskarta. Yayin da lokaci bayan lokaci Malam Idris yakan ziyarci kabarinta ya mata addu'a, sannan ya nema mata gafarar Ubangijinta. Kada ka manta mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ɗora akan inda muka tsaya a cikin labarinmu. Matashi wanda yake yawon neman aiki gari zuwa gari. Matashin dai mai suna Nasiru ya bar garinsu yayin da ya tafi domin neman aiki a wani gari mai nisa wanda garin ana kiransa da suna garin Kunkuru. Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da aka danna mana subscribe, kana kuma aka taba mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ɗora. Garin gabaki ɗaya wanda yake ɗauke da duhu a cikinsa tamkar an yi yaƙi an gama. Garin gabaki ɗaya mutanen garin ba sa fitowa da daddare sosai, yayin da kowa yake tsoro ya fito da daddare ganin cewa da akwai abubuwan da za su faru. Garin da suna ɗauke da wasu baƙaƙen abubuwa wanda suke yawo da daddare, yayin da in dai ka fito sai dai wani ba kai ba. Wannan garin dai sun daɗe suna fama da wannan abubuwan da suke damun su da daddare, sai dai gabaki ɗaya su rasa yanda za su yi bullo al'amarin, yana gabaki ɗaya kowa da yake cikin ƙauyen abubuwan nan sun takurawa a rayuwarsa, yayin da ba dama ka fito da daddare yin wani uzurin sai wa'annan abubuwan su kama ka. Bayan Nasiru kuwa ya isa wannan ƙauyen, sai lura cewa gabaki ɗaya wannan ƙauyen babu wanda yake wata magana kwakwara da baki. Nasiru yana yawon neman masaukin da zai zauna a cikin wannan garin, amma kuma duk wanda ya tambaya masaukin da zai zauna sai kowa ya girgiza masa kai. Amma kuma daga ƙarshe sai Nasiru ya samu wani tsoho inda ya same shi a can tsakiyar gari, yayin da ya nuna masa wani gida da yake bakin daji ya nuna masa, sannan kuma wannan tsohon ya ce masa, sai dai amma muddin da daddare in ka kwanta a cikin wannan gidan to ka tabbatar ka rufe ƙofa, sannan kuma muddin da cikin dare ka ji ana ƙwanƙwasa wannan ƙofar ta cikin wannan gidan, kada ka sake ka buɗe, domin tabbas wani abu zai faru da kai in ka har ka sake ka buɗe wannan ƙofar. Nan fa Nasiru ya shiga tunani yake cewa to shi mene wannan abun da ba a so a gaya mai me dalilin sa na ƙwanƙwasa wannan ƙofar ta wannan gidan, ba kowa baya so ya zauna da shi a cikin wannan garin. Sai aka nuna mai wannan gidan wanda yake ɗauke da wannan mugun al'amarin, baka san mene zai same ka ba a cikin wannan gidan. Da yake gidan tsohon gida ne, ba wanda yake amfani da shi ma ƙauyen. Amma kuma Nasiru sai wani tunani ya ce tsohon nan kawai yana jin yana so kawai ya tsoratar da shi ne. Amma kuma Nasiru saboda ɗan tsantsar gargajiya ne sai ya shiga cikin wannan gidan ba tare da fargaba ko kuma tsoron wani abu ba. Kada dai ka manta mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana ka danna mana like, kai mana comment, kai mana kuma share, sannan kuma mu ji sharhinka akan labarin da ka ji. Bayan dare yayi kuwa sosai da sosai, Nasiru ya samu ya yi shimfiɗa ya kwanta a cikin wannan gidan, yayin da ya kunna kindar a kusa da shi domin ganin haske saboda gidan yana da matsanancin duhu. Bayan cikin dare yana cikin yin bacci sai ya ji an ƙwanƙwasa gidan nan sau uku. Kwan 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 kwan, sai wata murya ta fito daga waje tana cewa, Nasiru ka buɗe mana wannan ƙofar. Kaji Nasiru, ka buɗe mana, ka buɗe mana, muna son ka.
To fa a nan ake yin ta. Daga nan ne fa Nasiru ya shiga matsanancin tashin hankali wanda bai taɓa shiga a baya ba, ganin cewa ba wanda ya san ya zo wannan garin, kuma ba wanda ya san sunansa a cikin wannan garin. Ko tsohon da suka yi magana da shi ma da ya zo garin bai gaya mai sunan shi ba, haka suka tafi bai san sunan shi ba. Amma daga baya wani sai ya zo yana kiran sunansa, kuma ba wanda ya gaya wa nan garin ya taho da ya taso a ƙauyensu. Zuciyarsa dai ta buga sosai da sosai, amma kuma sai ya tuna da wannan gargaɗin da wannan tsohon ya yi masa. Nasiru sai ya shiru bai motsa ba. Bayan wani lokaci kuma sai ya ji tamkar ana tafasa ruwa a ƙofar wannan gidan. Again kuma bayan wani lokaci sai komai ya ƙara yin shiru. Bayan da kuma safiya ta yi, ya fito daga cikin wannan gidan, ya fito a firgice, sai kuma ya duba babu wata alama ta mutum a wannan gurin. Amma kuma abin da ya girgiza sa, abin da ya basa mamaki, cewa ya ga sahun kafa guda biyu a ƙofar gidan, yayin da kafar ta fito ne tamkar an taka wuta an fita ta gurin. Bayan ya shiga cikin garin sai ya haɗu da wannan tsohon yayin da yake bashi labarin abin da ya faru. Buɗar bakin wannan tsohon sai ya ce, ai wannan gidan da kake zaune gidan tsohon aljani ne wanda ya taɓa rayuwa a ciki. Duk wanda ya sake ya buɗe wannan ƙofar bayan dare ya yi, ya ji ana ƙwanƙwasawa, ya sake ya buɗe, to baya taɓa dawowa a raye. Nasiru ya ji tsoro matuƙa gaya yayin da tsohon nan ya faɗa mai wannan abu, yayin da ya tattara komaɗansa da kayansa ya maza ya bar garin Kunkuru, yayin da ya koma gida da matuƙar darasi a rayuwarsa. Cewa duk matuƙar gargaɗin da tsofaffi suka bayar ko kuma manyan gari, to kar ka sake ka kauce hanya ta abin da suka faɗa ma. In suka ce ma ka bi nan, ka bi nan, in suka ce ma ka bar nan, ka bar nan. Daga wannan lokaci ne bai sake fita daga ƙauyensu ba wai ya je neman aiki a wani gurin, saboda darasin da ya samu a cikin rayuwarsa. Ya zama mai addu'a a cikin kowane guri da zai shiga, sannan kuma ya kasance mai yi wa wasu nasiha a cikin duk al'amarin da suka fuskanta a rayuwarsu. Daga nan ne fa ya zama wani wanda tamkar ana zuwa ma neman shawara a gurinsa yayin da ƙalubalen da ya fuskanta bayan zuwa garin Kunkuru da ya yi. Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa yadda za mu ringa sanar da kai da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma ka danna mana like, kai mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar comment. Ku biyo mu domin jin sabon labarin da za mu shiga. A wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka da akwai wata bishiya wadda aka sa mata suna bishiyar sirri. Ita dai wannan bishiyar ta kasance dai ba kowa ne yake kusantar ta ba, saboda an ce tana iya yin abubuwa masu ban mamaki sosai da sosai. Kowane dare mutane sukan ji cewa kamar ana magana a cikin kowane ganye na jikin wannan bishiya. Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha tamu mai albarka, muna so da aka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bai mu ɗora akan inda muka tsaya cikin labarinmu. Ana nan ana nan dai wani matashi mai suna Hassan ya yanke shawarar cewa zai je gun wannan bishiya ya ga me yake faruwa a cikin wannan bishiyar, yayin da ya shirya tsaf domin ya je ya ga me yake faruwa a cikin wannan bishiya. Duk da kuwa gargaɗin da dattawan wannan ƙauyen suka mai, sai ya kada baki ya ce, ni dai na san cewa gaskiya bishiya ba ta taɓa yin magana, amma kuma wannan abin mamaki ne sosai da sosai, zan je in bincika domin in gano me musabbabin yin maganar wannan bishiya. A daidai lokacin da ya isa bakin wannan bishiya, dare ya riga ya yi, sai kuma iska ta fara kaɗawa. Ganyen wannan bishiya yana motsawa tamkar ana mai dariya, sai wayannan ganyayyaki suka ce mai, Hassan, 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 kai ne ɗana. Ba sai Hassan ya tsaya cak ba yayin da zuciyarsa ta fara bugawa, amma kuma kafin ya yi wani motsi kwakwara bishiyar nan ta wani buɗe ta yayin da ta cinye shi cikin wannan bishiyar. Yayin da ya shiga cikin wannan bishiya ya ga abubuwa mabambanta, haske ne kala da kala, yayin da shuɗin hasken yake walƙiya tamkar A cikin wannan bishiya tamkar yake bin kowane tsari na jikin wannan bishiyar. Hassan ya ga mabambantan wayannan mutanen wanda suke tafiya a cikin wannan bishiyar tamkar wasu aljanu. Sai wata tsohuwa kwatsam kawai ta bayyana a gabansa, sai ta ce mai, wannan bishiya tana ɗauke rayukan mutane ne wadda suka cika rassanta. Hassan kuwa sai ya tambayi wannan mata cikin rawar murya, to me yasa take yin haka? Sai wannan tsohuwa ta ce mai, bishiyar ta taɓa kasancewa mace, sannan kuma an yi mata asiri a baya, aka mai da ita bishiya saboda kawai kishi da kuma mugunta. Duk wanda bai da tsoron Allah to tana jarabta shi da wannan sihiri nata. Hassan kuwa ya durƙusa a gaban wannan tsohuwar yana neman gafara a gurinsa. Sai wannan tsohuwa ta ce masa, za ka iya yi fita daga cikin nan gurin idan har zuciyarka ta daina kallon wannan hasken ya koma kawai kana kallon reshen bishiya ne tamkar kana kan bishiya. Hassan kuwa bai yi wata wata ba, ya rufe idonsa yayin da yake yin addu'a yana kiran sunayen Allah. Nan take sai wani farin haske ya fito daga daidai zuciyarsa yayin da ya haske wannan bishiyar gabaki ɗaya. Wannan bishiya kuma sai ta fara ƙonewa a cikin haske. Mai sauraro, kada dai ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ɗora. Bayan safiya ta yi kuwa, sai kawai mutane suka ga wannan bishiya ta faɗi ƙasa yayin da Hassan ya fito daga cikinta cikin ƙoshin lafiya. Yana riƙe da wani ɗan ƙaramin reshen bishiyar a hannun shi wanda yanzu ya zama wani ruwan rawaya tamkar kai ka ce zinariya ce. Tun daga wannan rana ne aka sanar da a wannan ƙauyen cewa ba duk bishiya ce take zama ƙalau ba, wasu suna da zaman lafiya sannan kuma wasu suna da asiri a jikinsu. Bayan kuwa kwana 3 da lalacewar wannan bishiya a cikin wannan gari, abubuwa masu ban mamaki sun fara faruwa a cikin wannan gari. Mutane suna ganin walƙiya tana haskowa daga daidai inda wannan bishiyar ta faɗi. Hassan kuwa yana jin tamkar ana mai magana a cikin zuciyarsa. Maganar tana cewa, ka ɗauki ɗan wannan reshen da ka ɗauka yayin da zan mutu, ka je ka dasa ni a bakin ruwa, yanzu in dai na dawo zan dawo da gaskiyata. Mutane sun fara razana sosai da sosai, amma kuma Hassan ya ƙudirce cewa zai dasa wannan abar yayin da kamar yadda muryar nan ta ce masa. Bayan safiya ta yi kuwa, inda mutane kwatsam kawai suka ga sabon tsiro na wannan tsohuwar bishiyar da ta faɗi kwanaki 3 da suka wuce yana tsirowa a gefen rafi. Bishiya ta sake tsirowa, amma kuma wannan karan ganyayyakinta suna walƙiya suna kuma wani tamkar kai ka ce zinariya ce aka dasa a guraren reshen bishiyar. Gode Hassan sosai da sosai, amma kuma ka sani cewa har yanzu da akwai sauran mugunta a cikin ƙauyen nan. Ana nan ana nan kuwa Hassan ya gano cewa wata mata mai suna Hajiya Zainab ita ce ta maida wannan bishiya ta asiri, yayin da shekaru aru-aru da suka wuce ita ce ta taɓa mayar da wata mata bishiya. Ita ce kuma wannan bishiyar da ta faɗi, sannan kuma ya je ƙara dasa ta a bakin rafi. Sai Hassan kuwa ya je gurin wannan matar da sassafe, lokaci ya yi wanda za ki faɗi gaskiya. Amma kuma Hajiya Zainabu sai ta ƙi amsa mai wannan magana da ya mata, sannan kuma sai ta dariya ta ce masa, ai yaro ne, ba za ka gane komai ba, kai bishiyar nan ma ta dawo ne kawai domin kai. Tsam kawai bayan wani dare sai aka fara jin wannan bishiya ta fara girgiza, sannan kuma iska mai ƙarfi tana kaɗawa a cikin wannan gari. Ganyen wannan bishiya yayin da ya rikide gabaki ɗaya ya zama wani kala, yayin da mutanen ƙauyen suka fara fitowa daga gidajensu suna gudu suna neman mafaka. Hassan kuwa inda ya tsaya a gaban wannan bishiya yana roƙonta, kada ki yi wa mutane komai, su ba su da laifi sannan kuma ba su san komai ba. Kawai sai aka ga kamar Hassan ne ya ɓulla a jikin reshen wannan bishiyar, ya fito daga cikin wannan bishiyar. Sai wannan murya ta fara cewa, ba wai mutane nake nema ba, wanda ya maida ni bishiya kawai nake nema. A daidai wannan lokacin ne Zainabu ta fito da wani ƙaho a hannunta yayin da yake ɗauke da wani baƙin hayaƙi a cikin wannan ƙahon. Nan take wannan bishiyar ta fara yin duhu yayin da Hassan ya ɗaga reshunan bishiyar nan masu kama da zinare yana kiran sunayen Allah. Inda wannan haske da duhu da suke sama sai suka fara gwabza yaƙi tamkar ana yaƙin ruhohi. Washe gari kuwa bayan wannan al'amari ya faru, ƙauyen ya dawo da albarkarsa da aka san shi da ita, sannan kuma komai ya dawo normal tamkar ba a yi ba, yayin da takan ba da lafiya ga marasa lafiya, sannan kuma kowa ya fara shuka tsirrai a gefen wannan bishiya domin neman albarka. Hassan ya riga ya zama sananne a cikin wannan garin, amma kuma Mutane ba sa mantawa da irin wannan abubuwan da ya aikata a cikin wannan gari. Idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa, inda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana like, kai mana comment domin yin sharhi akan labarukan da muke kawo maka. Mun gode, mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da sauraro, bai mu je akan labarinmu na gaba. A wani gari wanda yake gabashin Afirka da akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Aisha. Aisha dai ta kasance kyakkyawa, ga ta da hankali ga nutsuwa, inda take aiki a wani ƙaramin shagon saida kofi. Wata ranar Lahadi kuwa wani mai suna Fahad ya shigo domin ya siyi kofi. Kada ka manta dai mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ɗora akan inda muka tsaya a cikin labarinmu. Idanunsa dai sun haɗu da na wannan kyakkyawar yarinya mai suna Aisha, yayin da ya ji gabaki ɗaya kamar agogo ya tsaya cak. Amma kuma Fahad cikin ƙarfin gwiwa sai ya ce bari ya gwada yi mata magana. Cikin girmamawa ya ce mata, "Amma kuma kafin in bar nan ina so in san sunanki." Aisha kuwa sai ta yi wani murmushi mai jan hankali, sai ta ce mai, "Sunana Aisha." Wannan ranar kuwa ya zama mana ɗaya daga cikin soyayya da ta haɗu tsakanin mace da namiji wadda ba a taɓa ganin kalata ba a cikin wannan ƙarnin, sannan kuma soyayya daga baki ɗaya ta ƙi mutuwa. Har ma mutane sukan ce musu ga sunan masu soyayyar da ba za ta taɓa mutuwa ba. Ana nan ana nan dai wata rana sai Aisha ta lura cewa Fahad yana ɓoye mata wani abu. Sai kwan ta tambaye shi, "Mene kake son ka ɓoye min, Fahad?" Sai kuwa wata rana ta bi shi har zuwa asibiti, yayin da ta tarar da wata mara lafiya a kwance, ashe mahaifiyarsa ce, yayin da yake kula da ita yayin da take fama da wani ciwo. Nan take sai Aisha ta fara raɗe-raɗi a cikin zuciyarta, ta ce, "Ashe wannan shine abin da ake ɓoyewa a cikin zuciya mai cike da tausayawa." Tun daga wannan lokaci ne kuwa soyayyar Fahad da kuma Aisha ta zurfafa sosai da sosai. A ɓangaren mahaifin Aisha kuwa, mahaifin Aisha ya gano cewa Aisha tana soyayya da wani talaka, yayin da ya fusata sosai, yayin da ya zo ya same ta yake ce mata, "Ba zan taɓa bari ki auri wanda ba shi da kuɗi ba ko kaɗan." Yayin da kuma Aisha ta fashe da kuka. Sai Aisha ta ce a cikin zuciyarta, "Inda wannan ne ƙaddara ta, to zan canza ta, zan zaɓi soyayya." Yayin da ta bar gida ta zaɓi Fahad su kasance a tare. Bacin duk wa'innan abubuwan da suka faru, sai matsaloli suka ƙara tunkarowa Fahad, yayin da kuɗinsu gabaki ɗaya suka ƙare, yayin da kuma again mahaifiyarsa ta ƙara kamuwa da wani ciwon. Aisha kuwa tana yin aiki dare da rana domin ta taimaka masa. Fahad kuwa ya sha gaya mata, yake ce mata, "Ba na so ki ringa wahala kawai saboda ni." Inda Aisha ta ce masa, "Na zaɓe ka ne kawai, ba wai don wannan abubuwan da nake maka ba." Yayin da a daga nan ne fa soyayyarsu ta ƙara ƙarfi sosai da sosai. Bayan dogon lokaci da aka ɗauka ana ta wannan tataɓurzar, Ahmad ya samu aiki mai kyau. Wata rana kuwa sai ya haɗa wani gagarumin al'amari, yayin da ya haɗa wani abu a inda suka fara haɗuwa da Aisha. Yayin da ya durƙusa a gabanta yana ɗauke da wani ɗan ƙaramin akwati wanda da alamu zobe ne a ciki. Sai Fahad ya ce mata, "Aisha, ki ceci rayuwata, ki taimaka ki aure ni." Bayan amincewa da wannan al'amari kuwa, an kira shi daga asibiti kiran gaggawa, yayin da a hanya motarsa ta samu hatsari. Yayin da aka kira Aisha aka gaya mata, Aisha ta jijjiga da jin wannan al'amari, yayin da ta yi ruga zuwa asibiti tana cikin matsanancin kuka. Sai likita ya ce mata yana raye, amma kuma sanadiyar buguwa da yi a kansa ya samu mantawar tunani, gabaki ɗaya tunaninsa ya tafi. Sai Aisha ta ce mai, Ko ka manta da ni, ni zan ci gaba da taimaka maka. Bayan da kuwa Fahad ya farka daga doguwar suma da ya shiga na tsawon awa 2, yayin da ya kalli Aisha amma bai gane ta ba. Yayin da buɗe bakinsa na farko sai ya ce mata, "Ke wace ce?" Aisha kuwa da hawaye a idonta ta ce mai, "Ni ce wadda nake son ka tun farko." Duk da haka kuwa Aisha ta ci gaba da tuna masa da abubuwan da suka faru a baya, sannan kuma tana kula da shi sosai da sosai. Tana gaya mai irin abubuwan da suka faru a baya, tana fatan wata rana ko ba daɗe ko ba jima zai tuna. Kada ka manta mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, to muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, sannan kuma kai mana like, kai mana comment domin yin sharhi akan labaran da muke kawo maka. Bai mu ɗora akan inda muka tsaya akan labarinmu. Sai kuma amma wani abu da ya faru a cikin rayuwar Fahad, yayin da wata sabuwar ma'aikaciyar jinya wadda ta fara aiki ba tare da wani daɗewa ba a cikin wannan asibitin mai suna Mina ta fara son Fahad, duk da cewa kuwa yana cikin wannan halin na gabaki ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta tafi, baya iya tuna komai da ya faru a baya. Amma kuma ita Mina ba tare da sanin cewa ta san yana da masoyiya ba. Aisha ta ji raunin abin sosai da sosai, amma kuma sai take sake-sake a cikin zuciyarta. In dai wannan soyayyar ta amana ce kana kuma ta gaskiya ce, to za ta dawo ko da bayan tsawon shekarun da za ta iba. Ni dai ina nan ina jira. Ana nan ana nan dai soyayya tana ƙara ƙarfi tsakanin Mina da Fahad. Wata rana kuwa kawai Fahad sai ya ga Aisha tana kuka a cikin lambun asibiti. A cikin kallo ɗaya kuwa da ya mata, hotunan da suka gabata a baya nan suka fara dawowa ƙwaƙwalwarsa. Tun daga a ranar farko da suka haɗu da ita a shagon kofi har izuwa lokacin da ya bata zobe a shagon kofin. Komai ya dawo ƙwaƙwalwarsa. Sai ya ce cikin murya mai rauni, "Aisha." Aisha ta yi firgigit ta juyo cikin hawaye. Nan fa Fahad sai ya ce mata, "Na tuna da komai, soyayya ta alƙawarina." Nan take suka runguma juna yayin da dariya da kuma hawaye suka gauraye a guri ɗaya. Bacin dai Fahad ya samu sauƙi ya gama warwarewa komai da komai, yayin da bayan shekara ɗaya aka ƙara ɗaura aurensu inda suka fara haɗuwa, yayin da gabaki ɗaya haske da kuma furanni, dariya sannan kuma da kiɗa gabaki ɗaya sun cika gurin. Sai Fahad ya buɗi baki ya ce, "Muna son juna cikin wahala da kuma tashin hankali, wannan ce soyayya ta gaskiya." Sannan kuma Aisha ta ce, "Soyayyarmu ba ta mutu ba." An kammala bikin gabaki ɗaya yayin da ake ɗaukan hoto, yayin da gabaki ɗaya fitilu sun kalli sama, sama ta yi walƙiya yadda ka san gabaki ɗaya wani abu aka samu aka liƙa a sama ko kuma aka zuba a sama, tamkar kai ka ce walƙiya ce ta koma wani salo na daban. Mai sauraro, a nan dai muka kawo maka ƙarshen wannan labari namu. Idan har ka ji daɗin wannan labari, to ka samu ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma kai mana like, kai mana comment domin sharhi akan labaran da muke kawo maka. Bai mu je akan labarinmu na gaba. Labarin wani mai sayar da naman mutane, labari mai ban al'ajabi ga kuma tsoro. Wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka da akwai wani ƙauye mai suna Tafkin Fure, a inda mutane suke rayuwa cikin farin ciki da kuma kwanciyar hankali. Ana nan ana nan dai wata ranar Juma'a sai wani baƙo ya iso, baƙon ana ce mai Malam Dogo. Ya iso ne daga makwabcin ƙauyen da yake kusa da ƙauyen nasu. Ana yi wa ƙauyen da suna Gidan Dogo. Ya isowansa dai wannan ne garin ya samu ya buɗe wani sabon shagonsa wanda yake sai da nama, wanda ya sa mai suna Dogo Fresh Meat. Yadda ka san tsafi ya yawa mutanen wannan garin, yayin da duk wanda ya ɗanɗana naman wannan Dogo dole ne sai ya so ya ƙara. Kada ka manta dai mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, to ka samu ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ci gaba akan labarinmu. Saboda naman Malam Dogo ga ƙamshi, ga daɗi, ga kuma garɗi a baki. Saboda haka ne tsofaffin masu nama suka fara rasa kwastomomi, har ma suna cewa shagon Dogo yana da wata aba guda ɗaya wanda mutane da yawa ba su gane abubuwan da yake nufi ba akan wannan shago. Yayin da aka zo shagon aka ce yana ina, sai a ce baya nan, amma kuma in aka tambaye shi ina ya ce Sai ya ce, "Na ajiye kayan sanyi ne, to bana son kada yara su shiga su yi min barna." Amma wata rana wani yaro mai suna Sa'idu, wanda yake taimaka masa wajen share-share, ya lura da cewa jini yana zuba daga gefen ƙofar ɗakin, yayin da jinin yana ɗauke da baki-baki a jikinsa. Yayin da ya lura da wannan abin sai ya ce, amma kuma bacin da ya tambaye sa, sai Malam Dogo ya masa tsawa ya ce, "Kai yaro, kai abin da yake gabanka, ba a tambaya kalar wa'innan." A cikin kwanaki 6 kuwa mutane daban-daban mabambanta suka ɓace a cikin wannan ƙauyen mai suna Tafkin Fure. Amma kuma abin mamakin shine duk wanda aka nema aka rasa, to ƙarshen ganinsa da ake mai ana ganinsa ne a kasuwa yayin da yake siyan nama a gun Malam Dogo. Amma kuma bayan ya siyi nama yakan ɓace a rasa ma inda yake, a ta neman sa, a ta neman sa, amma kuma ba a samun sa. A haka dai mutane 10 suka ɓata a cikin wannan garin. Amma kuma fa sai mutane suka fara tambaya, sai suka fara cewa ko da akwai alaƙa tsakanin ɓacewar mutane da kuma Dogo. Sai dai kuma amma ba wanda ya isa ya tunkari Malam Dogo da wannan tambayar kai tsaye. Ana nan dai, ana nan dai, wata rana bayan an rufe kasuwa, yayin da Sa'idu ya ɓuya a wani bayan buhun gishiri, yayin da gurin ya kasance baki inda kowa ya zauna a gurin ba za a gane shi ba. Yayin da ya ga Malam Dogo yana jawo wata doguwar jaka mai nauyi daga bayan motarsa, ya kuma shiga wannan ɗakin wanda yake rufewa kullum da wannan jaka. Amma kuma abin da zai bada mamaki shine Sa'idu ya samu wata ƙaramar ƙofa, ɗan ƙaramin rami, yayin da ya samu ya leƙa cikin wannan ɗakin don ya ga abin da yake faruwa. Leƙawarsa ba tare da wuya ba kuwa sai ya ga Malam Dogo yana jawo wata gawa daga cikin ƙarƙashin teburinsa, yayin da ya ɗora ta akan tebur. Yayin da abin ya girgiza wannan yaron Sa'idu sosai da sosai. Sai yaron nan ya ga yadda Malam Dogo yake yayyanka sassan jikin wannan gawar yana sawa a cikin firji. Yayin da ya ga wannan abin nan dai sai ya ruɗe, ya kiɗime, ya yi cikin gida da gudu yana ihu. Washe gari kuwa da safe Sa'idu ya kwashe duk abin da ya faru ya gaya wa mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa kuwa ta firgita sosai da sosai, sannan kuma ta ce mai, "Ka yi shiru da bakinka, wannan maganar ba taka ba ce, kar mu je kuma mu janyo wani bala'in da zai zo ya same mu baki ɗaya." Sa'idu kuwa bai daka ta mahaifiyarsa ba, ya ga cewa muddin ya shiru bai gaya wa wani wanda zai ɗauki hukunci akan abin ba, to mutane za su yi ta mutuwa ne. Yayin da ya je gun dagacin garin ya gaya mai duk abin da yake faruwa. Dagacin kuwa ba tare da wata wata ba ya kira wasu jami'an tsaro domin su je su yi mai bincike a ɓoye. Aka shirya komai da komai, aka tsara cewa za a je ne da daddare lokacin da shagon yake rufe. Haka kuwa aka yi, jami'an tsaron nan suka isa da daddare yayin da suka leƙa cikin ɗakin Malam Dogo yayin da yake rufe. Yayin da lokaci ɗaya suka banka cikin wannan gidan suka ga me yake faruwa, yayin da suka tarar da firji maƙile cike da sassan jikin ɗan adam. An samu hannaye na mutane da ƙafafu, kai har ma an samu kawuna biyu wanda ya yi ajiye a ƙarƙashin wani akwati. Amma kuma Malam Dogo kawai sai ya tsaya yana yin murmushi, sai ya ce, "Ha ha ha, kun makara yayin da kuka ci naman mutane na tsawon wata ɗaya." Mutane sun firgice sosai da sosai, yayin da kuma wasu suka faɗi ƙasa sumammu. Ba a wata wata ba aka wuce da Malam Dogo dai police station. Daga police station kuwa aka yi kotu da shi, kotun babban birnin garin, yayin da yake magana cikin nutsuwa, "Ni na kasance ba mai laifi ba ne, amma kuma na ceto su ne kawai daga wahalar da suka shiga, amma kuma yanzu suna cikin cikinku." Kotu kuwa sai ta yanke mai hukuncin kisa ta hanyar rataya, amma kuma kafin ranar da za a yanke mai wannan hukunci ya faru, sai wani abu daban ya faru. Ranar kuwa da za a kai shi kurkuku a matsayin fursuna, sai aka tarar da shi kawai a ɗakin da yake ya mutu yana dariya, kai har ma ga kunne nan a jikin bango ya mutu yana cewa, "Ba ni kaɗai ba ne, akwai saura kamar ni duk a garuruwan nan." Jami'an tsaro kuwa suka kaɗu suka girgiza da ganin wannan abu da ya faru, yayin da suka fitar da wannan rubutun ga jama'a domin zama darasi. Bayan mutuwar wannan Malam Dogo kuwa, yayin da kuma mutane suka fara jin ƙamshin nama yana fitowa daga cikin wannan shago na Malam Dogo da aka rufe da daddare. Kada ka manta mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana like, kai mana comment domin shirya akan labarin da muke kawo maka. Kai wasu ma sukan ce wani lokacin suna ganin Dogo yana tsaye a ƙofar gidan nan da wuƙa a hannunsa, yana kiran mutane da murya mai laushi, "Ku zo ku sai nama mai daɗi, ku zo ku ci kyauta, na bar muku." An bar shagon haka Sannan kuma babu wanda ya yi kuskuren kusantar wannan shagon, yayin da kowa yakan gargaɗi ɗansa kada wanda ya sake ya kuskura ya leƙa wannan shagon ko kuma ya je kusa da shi. Ƙauyen Tafkin Fure kuwa ya zama abin labarin mutane a wannan nahiyar gabaki ɗaya. Suka daina siyan nama daga gurin baƙi gabaki ɗaya, sannan kuma suka daina yarda su siyi nama a gu mai rahusa. Wani dattijo ya yi faɗi wata magana wadda ta ƙarfafawa mutane a ƙarshen labarin da ya faru. Mutane suna rayuwa cikin kamanni, amma kuma ba gabaki ɗayansu ba mutane ne. Har yanzu idan dare ya yi za ka iya jin maganar Malam Dogo tana cewa, "Nama mai daɗi, nama mai daɗi." Darasin da yake cikin wannan labari kuwa shine kada ka sake ka dogara da abin da yake da daɗi ko kuma yake da rahusa. Sannan kuma ka yi bincike akan abin da kake ci. Ba wai komai ba ne yake zama abin da kawai kake gani a ido. Kowane sirri zai iya fitowa fili bacin tsawon lokaci. Kada ka manta mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha tamu mai albarka, ina ƙara nanatawa cewa ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa yanda za mu samu damar kawo maka sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana like, kai mana comment, kai mana share domin sharhi akan labaran da muke kawo maka. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Bai mu je akan labari na gaba. Haihuwa mai ban al'ajabi kai har ma da ban mamaki, yayin da bayan haihuwar wata saniya wadda ta yi a wannan garin, bacin ta haifa 'ya'ya biyu, aka fara samun matsaloli mabambanta a cikin wannan garin. Kada ka manta mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ci gaba. A wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka a cikin ƙasar Hausa, da akwai wani ƙauye mai suna Mai Gidan Rogo. Wata saniya ta haifi 'yan biyu, abinda ba a taɓa gani ba ko kuma a ji labari a ƙauyen. Mutane suka taru kuwa sosai suna cewa wannan alama ce ta wani abu mai girma yana shirin faruwa. Wasu daga cikin mutanen suka ce alama ce, wasu kuma daga cikinsu suka ce a'a, wannan ba alama ba ce, wata annoba ce da ke zuwa. Sai wani malami daga ƙauyen ya ce a'a, a jira, lokaci ne kawai zai tabbatar da gaskiyar al'amarin da yake faruwa. Mamallakin wannan gonar kuwa, kana kuma mamallakin wannan saniyar mai suna Baba Dogo, ya kula da wannan saniyar kuwa sosai da sosai, yayin da ya tanadar mata da abinci sosai da sosai, har ma yake cewa wannan ba saniya ba ce kawai, wannan saniya ce ta musamman. Bayan ɗaya daga cikin wayannan 'ya'yan saniyoyin, ɗaya fari ne ɗaya kuma ja. Farin ya kasance mai nutsuwa ne sosai da sosai, amma kuma ɗayan mai jiki ja ya kasance mai rawar kai sosai da sosai, kamar yana jin wani abu daban. Ranar da kuwa wannan ɗan jan saniyar ya fara ihu kamar ɗan mutum, mutane gabaki ɗaya na cikin ƙauyen sun hallara. Sannan kuma wasu daga cikinsu sun tsorata, amma kuma Baba Dogo ya ƙi yarda gabaki ɗaya da abin da mutane suke ce mai. Sannan kuma Baba Dogo ya ce musu ko aljani ne ya halicce shi, ba aljani ne ya halicce shi ba ko kuma wani abin, a'a, Allah ne kaɗai ya halicce shi. Labarin wayannan saniyan kuwa ya bazu ya shahara a cikin wayannan ƙauyuka mabambanta, yayin da wasu sukan zo daga ƙauyuka na nesa domin ganin wayannan saniyoyin. Wani daga cikin bayan sarki kuwa ya kasance maharbi ne, yayin da yake cewa sarki ya bashi umarni yayin da zai je ya ɗauko ɗaya daga cikin wayannan 'yan biyu na wannan saniyar ya kawo fada. Baba Dogo kuwa bayan jin wannan lamarin gabaki ɗaya sai ƙi amincewa da wannan al'amarin da aka zo da shi. Wasu kuma sai suka ce a yanka ɗaya domin samun lada, wasu kuma sai suka ce hakan babban zunubi ne. Amma kuma abin tada hankalin shine rikici ya fara shiga kan 'yan wannan ƙauyen saboda wayannan saniyoyin. Wata rana kuwa Baba Dattijo ya kwanta yana yin bacci, sai mafarki wani farin dattijo ya zo a cikin farar sufa, sannan kuma da akwai farin gashi a jikinsa, yana ce masa ɗaya daga cikin wayannan saniyoyin da wannan saniyar ta haifa zai ceci wannan ƙauyen daga cikin wani bala'i da ƙauyen nan zai faɗa. Ana nan dai, ana nan dai, wata rana sai aka wayi gari cewa gobarar daji ta tashi a cikin daji, sannan kuma tana shirin ta shiga cikin gonar Baba Dogo. Sai ɗaya daga cikin 'ya'yan saniyar nan, wannan dejan wanda aka fi sani da Karambani, sai ya tashi da gudu ya yi wani ihu wanda ba a taɓa ganin kamar shi ba, sai ruwan sama ya sauka nan take yayin da ya kashe wannan gobarar kurmus. Kada ka manta dai mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, To ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa, yanda za mu samu ƙarfin gwiwa da kuma ƙarfafawa yadda za mu ringa kawo maka sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana like, kai mana comment domin sharhi akan labaran da muke kawo maka. Daga wannan lokaci suka gane cewa ja ba wai kawai dabba ba ce, a'a, rahama ce daga Ubangiji. Sai suka sa wannan jan suna Alheri, sannan kuma suka sa wannan farin suna Alheri. Sun musu kirari ne da wa'innan kirarrukan da suka kira su saboda sun ga matuƙar amfanin su a cikin wannan ƙauyen, saboda da ba don su ba da tuni wannan ƙauyen ya ƙone ƙurmus, gonakin mutane sun ƙone, ba ma su san me za su yi ba. Tun daga wannan rana ne dai ƙauyen nan ya zama matattarar zaman lafiya da kuma albarka. Sannan kuma saniyar nan da 'ya'yanta suka zama abun kwatance ga baki ɗaya a cikin wa'innan ƙauyukan na zagayen wannan gari. Kai ba ma wannan ba, har da wasu ƙauyukan da suke nesa da wa'innan garuruwan. Sannan kuma Baba Dogo ya zama sananne ga baki ɗaya a cikin wa'innan ƙauyukan, yayin da aka sa mai suna Misaniyoyin Alheri, yayin da ga baki ɗaya a cikin wannan ƙauyukan da ƙauyukan da suke nesa ya zama shahararre ga baki ɗaya, ba a kuma ganin wani kamar sa ba wanda ya shahara sosai da sosai a cikin wannan ƙarnin face shi. Kada ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa, yanda za mu samu damar sabon kamo muka sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu koma akan wani labarin namu mai ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa. A wani gari wanda yake kudancin Afirka a cikin ƙasar Hausa. Wata rana kuwa a cikin kasuwar ƙauyen Dandali, wata kyakkyawar matashiya mai suna Zainabu ta ga wata tsohuwa tana saida kayan gargajiya. Mai sauraro, kada dai ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana like, kai mana comment domin sharhi akan labarin da muke kawo maka. Bai mu ci gaba. A gefen wannan tsohuwa kuwa da akwai wata tsohuwar jaka wadda ita Zainabu take tsammanin da akwai wani abu wanda aka ɓoye a cikin wannan jakar. Idanun Zainabu dai ya tsaya cak akan wannan tsohuwar jakar da ta gani a gefen wannan tsohuwar, yayin da jakar take kyalli yadda ka san da akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci a tattare da wannan jakar. Zainabu ta lura da abu ɗaya cewa tsohuwar nan ƙarfinta ya riga ya ƙare, inda zuciyarta sai ta cika da yin sata. A cikin zuciyarta sai ta fara saƙe-saƙen cewa wannan tsohuwar ba za ta san komai ba, amma kuma sai da ta tsaya tsohuwar nan ta juya kamar za ta ɗauko mata wani abu. Nan fa Zainabu ta sace wannan jakar ta ɓoye a cikin mayafinta. A lokacin da bata koma gida ba, zuciyarta tana cike da farin ciki. Bayan ta samu nasarar tserewa daga da wannan jaka zuwa gida, sai ta shiga gida. Bayan ta rufe ƙofa, sai ta zauna a bakin ƙofar. Nan ne fa ta buɗe wannan jakar. Amma kuma buɗe jakar nan ba tare da wata wuya ba, sai ta ga wata iska mai ƙarfi tana kaɗawa daga cikin wannan jakar, yayin da wani baƙin hayaƙi ya fito daga cikin wannan jakar. Sannan kuma sai ta ji muryar wannan tsohuwar tana dariya a kunnenta. Wannan tsohuwa ta fara mata magana ta ce, "Zainabu, jakar da kika ɗauka ba tawa ba ce, ba ki sani ba ma, ta asiri ce wannan jakar da kika ɗauka. Wanda ya buɗe jakar nan da niyyar wai shi zai yi sata, to jakar nan dole ne ta bashi wahala." Nan fa nan ta firgita, sai ta rufe jakar cikin sauri, amma kuma wannan muryar bata dakata ba. To fa tun daga wannan lokaci ne dai abubuwa suka fara canzawa Zainabu, yayin da Zainabu ta daina bacci kwata-kwata da daddare, yayin da take jin muryoyi suna kiranta daga ƙarƙashin wannan gadon da take kwanci. Abin da yana matuƙar razana ta, yayin da kwata-kwata ba ta iya bacci. Amma kuma abin ɗaura kan shine kullum takan ga wannan tsohuwar da ta sace wannan jakar a kasuwa, tana ganin ta a cikin mafarkinta, yayin da take cewa ta mayar mata da jakarta, yayin da kuma in ta tashi da safe tana tashi ne inda matsanancin zazzaɓi, sannan kuma jikinta yana matuƙar yin rawa sosai da sosai, yayin da kuma in ta rufe idanta tana ganin cewa wuta kamar tana fitowa ne daga cikin wannan jakar, wuta mai matsanancin zafi. Mai sauraro, kada da ya kamanta, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar kararrawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Bai mu ci gaba akan labarinmu. Nan fa mutane suka fara la'akari da yanda Zainabu take matsanancin ciwon da yake damunta, yayin da suka fara tambaya lafiya, amma kuma Zainabu ba ta taɓa faɗa halin da take ciki, sannan kuma ba za ta taɓa iya faɗan gaskiya ba saboda wannan abu da ta aikata. Zainabu duk da dai wayannan abubuwan da suke faruwa, amma kuma bata daddara ba, ta je gun wani boka domin neman taimako. Bokan da yake da yawa mutane sun san shi da wajen tsibbace-tsibbace da kuma wasu abubuwa da yake yi, inda Zainabu ta garzaya ta je gurinsa. Lokacin da wannan boka ya buɗe wannan jaka, yayin da ya firgice ga baki ɗayansa, ya ce wannan ba jaka ba ce, Wannan jakar tabbas muryar aljani ce. Idan har dai baki maida wannan jakar ba, to zaki tarar da wasu abubuwa marasa daɗi da za su faru a cikin rayuwarki. Zainabu dai fa nan dai ta ƙara firgicewa, ta ƙara rikidewa, ganin cewa yanda bokan nan shi ma gabaki ɗaya ya firgice da ganin wannan jakar ta gurin Zainabu. Amma fa ba wannan ne abin mamakin ba. Zuciyar Zainabu yayin da ta nuna mata girman kai, take cewa wannan ai tsohuwa ce, ba abin da za ta gane, me za ta iya yi? Bayan zuciyarta ta gama mata wa'innan raɗe-raɗin ne fa sai Zainabu ta fara cewa gaskiya ba zan mai da jakar nan ba, saboda wannan tsohuwa ce ai kawai. Amma fa a wannan daren ne dai wani abu mai matuƙar bada mamaki ya faru a cikin wannan ƙauyen na su Zainabu. Yayin da Zainabu ta fito daga cikin gida tana mai matuƙar gudu sosai da sosai, gidansu ya kama da wuta, sannan kuma ana jin wasu kururuwa, abubuwa yana tashi daga cikin gidan, yayin da gidan kuma yake ci da wuta. Inda ya yi matuƙar ɗaura kayan 'yan ƙauyen nan ƙauyen gabaki ɗaya, yayin da suka ce, to me yake faruwa wannan? Ba mu taɓa ganin kalar wannan abun ba. Amma kuma in sun tambayi Zainabu, shiru, babu amsa. Zainabu ganin wannan abubuwan da suka faru, nan fa ta fita da gudu tana faman ihu tana cewa dan Allah ku taimake ni, zan mayar da jakar. Daman an ce wanda ya ɗebo da zafi bakinsa. Zainabu dai ta shirya tsaf dai da safe za ta mayar da wannan tsohuwa wannan jakar tata, saboda ganin abubuwan duk da suka faru. Nan fa safiya ta yi, Zainabu ta je gun wannan tsohuwa, yayin da tsohuwa take murmushi, ta durƙusa a gun wannan tsohuwa, yayin da kuma Zainabu take cikin matsanancin kuka, yayin da ta mika jakar gurin wannan tsohuwa. Tsohuwar nan kuwa ta ansa jakar nan cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Na gafarta miki, amma kuma ki sani cewa wani abu, sata tana biyan kuɗinta duk lokacin da ta tashi ansa. Bayan komawar Zainabu cikin gida ne ta tarar cewa komai fa ya lalace. Ta zama mara lafiya sosai da sosai, sannan kuma mutane suka fara gudarta saboda ta fara magana da kanta da kanta kamar dai ta taɓu. Wannan abu da duk da ya faru sanadiyar wannan jaka. Bala'in jakan nan ya bar mata raɗaɗi har da nadama. A ƙarshe dai sai wannan tsohuwa ta ce duk wanda ya ci wata amana da ƙarfi, to amana dole ne za ta dawo ta ci shi. To fa tun daga wannan rana ne dai wannan jaka ta tsohuwa ta zama abun faɗa a cikin gari, yayin da kowa yana maganar wannan jaka. Daga ƙarshe dai wannan labarin yana nuna mana cewa ka guji sata, domin ba kowace jaka ake iya ɗauka a kwana lafiya ba. Kada ka manta dai, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa, inda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana like, kai mana comment domin samun sharhi akan wannan labaran da muke kawo maka. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai albarka. An ne kuma muka kawo maka wannan ƙarshen labari. Wani gari wanda yake yammacin Afirka, garin mai suna.